ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wancan sati mun tattauna akan almas'ala alhadiyatu wasab'una, haka ne ko? Mas'ala ta 190. Mun dai karatun lokacin nan dai abin da ya sawaka, Allah ya sa da ya fita. Mun yi bayanin cewa su qiyamu mujtami'uhum alal baghi, gwamnatocin jahiliya an kafa su ne akan zalunci. Inda za a kafa gwamnati ko za a kafa wani gari ko za a kafa wani forum, to za a kafa shi ne akan a cuci wasu. Mun tattauna ka wannan ya wuce. Za mu tashi almas'ala athaniyatu wa tis'una, mas'ala ta 290, alfakhru bi ghairi alhaqqi aw bi haqqin. Kafin nan muna ƙara addu'a ga juna da fatan juna abin nan fata alheri game da wannan Kolmani Oil Project nan da aka fara. Kolmani Oil Project da aka fara na haƙo mai a Gombe da Bauchi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya karantar da mu cewa Allahumma rzuqna min turathil ard. Allah ka azurta mu arzikin da za a kwakulo shi daga ƙasa. Dama can Qur'ani Allah ya ba da yayi bayani akan wannan. Wa atharul ard wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ya bunne arziki a ƙasa. An samu wasu al'ummu gabaninmu sun kwakulo arzikin da ke ƙasa. Kwakulo arzikin da ke ƙasa yana taimakawa wajen rayuwar mutane zan nagartacce, nema ta mamaye ko'ina. Wannan Kolmani Oil Project, Allah ya sa an buɗe shi cikin nasara da alheri. Allah ya sa mu ga hanya haka akan titin jirgin ƙasa da ake sa ran a yi, wanda za a haɗa mu da ƴan uwanmu musulmin arewacin nan sosai, ƙasashen nan na arewa, daga nan har zuwa cikin ƙasashen Larabawa ta arewa. Duk abubuwan da za su ja sanadiyyan ci gabanmu da ci gaban al'ummanmu na arzikin duniya da lahira, Allah ya haɗa mu da shi. Duk abin da zai zama fitina gare mu, Allah ya kauda mana. Sannan kuma ƴan uwa waɗanda Allah ya ba su ilimi akan sanin tattalin arziki, duk bayanan da ke fita yana nuna cewa mu ne baya. Duk kuɗaɗen da ake saki ba mu da kamfanoni, kuma kamfanoni ake sakin mawa. Canjin kuɗi ma ana zaton zai iya taɓa mu. To su ba mu shawarwarin da ya dace, wanda Allah ya ba su ilimin duniya, ya ba su ilimin yadda ake tattali. Domin ana raba dukiya sosai, amma ana ba kamfanoni ƙanana da manya da masu jari ƙanana da manya. An ce sama da kashi 80 ba shi a arewacin, ba shi a cikin mu ɓangaren musulmi nan. To wanda suke da ilimi ya kamata su riƙa ba mu shawara. Kuɗin nan kuma da aka ce za a riƙe, in ka kai miliyan 1 banki, bai wuce a baka 100,000 ko 200,000 ko 300,000. Za a riƙe kuɗin ne. To kaga ba mu da kan bankuna kuma a gen har wa yau. Kaga dai mu ne dai za mu sake shan wuya. To amma in masana suka ba da shawara, ana iya samun mafita. Sannan kuma muka yi addu'a, mafi girman mafitan na nan. Mu ci gaba da riƙe Allah subhanahu wataala, duk yanda aka yi rabo zai zama riban namu ne. An gane wannan ko? Lallai wannan haƙƙin man fetur da aka fara alheri ne, mafita ne, abin da ya kamata mu bi shi da addu'a cewa Allah ya sa a yi nasara. Manzo Allah sallam da kanshi mun karanta to a wani hadisi a zaman nan, muka ce manzo Allah yana yawaita Allahumma rzuqna min turathil ard, sannan kuma yana ware garin Madina da addu'a, ya ce ya Allah ka sanya albarka a garin Madina, ka sanya albarka ga mudu da tiya da abubuwa na garin Madina na arziki. To da haka wannan haƙo man fetur, Allah ya sa a haƙo shi cikin nasara, kuma kada Allah ya sa ya shagaltar da mu, ya zama mun tasa duniya a gaban mun watsa da lahira. Alfakhru bi ghairi alhaqi aw bi haqqin. Yan jahiliya suna da wata mummunan ɗabi'a, yin alfahari bi ghairi haqqin, ba bisa cancanta ba. Mutum bai cancanci alfahari ba kuma sai kuma yana alfahari. Aw bi haqqin, ko kuma a'a, Allah ya bashi wata baiwan, sai ya daga wannan baiwan ya rinka alfahari da ita. Wannan jahiliya ce. Duk abin da kaga Allah ya baka san maka yi. Na farko dai ni ba sace, na biyu a irin ka, a irin wannan baiwa akwai dubban ka wanda suka fi ƙarfin ka masu kauce ka. Saboda haka alfahari ba bisa cancanta ba da ƙarya, kai makanka da awan Allah ya baka wani abu bayan ƙarya ne. Na farko kenan, baka da abun, kuma sannan ka rinka alfahari Allah ya baka. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. To in ya baka ma, to kada kai alfahari. An gano wannan ko?
Sai malam ya ce inna ajalla fadailihim, mafi girman aikace aikacen su, alfakhru, shine alfahari, walau bi haqqin, ko da da gaskiya ne. Wato kenan alfakharu bi ghairi haqqin, alfahari ba bisa cancanta ba. In ilimi ne baka da ilimin nan, ka riƙa nuna mutane kana da shi. In kuɗin nan ne baka da kuɗin nan, kai ta ciwo bashi, kana ɗinka shadda, kana ɗinka wannan, kana tafiya baka karya ba. Duk masu waran unguwanku suna bin ka bashi, duk masu shaguna unguwanku suna bin ka bashi, ka je ka an so mota bashi, ka kaza bashi, ka kaza bashi, duk ƙarya kana nuna mu duniya kawai kai kana da abun duniya bayan baka da kami. Wannan kure ne. Har ka rinka ganin ma bari ka taka kowa, ko a unguwanku ko a layinku ko a garin, kana tunanin in ban da kai kai ne ma magana na karke. In sako kai ka je ka ce wane ne, ni ne fa na aiko, to ranka daɗe. Ko in karatu ne baka da shi, kuma ka riƙa ganin kai karatun ka shine kawai mafita, duk wani karatun da ba naka ma ba a iya ba. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Baka da shi kuma kai alfahari. To bi haƙƙi in ma kana da shi ne kada kai alfahari. Fanuhu ya anhu, sai Allah ya hana wannan. In ji malam ya ce sai an hana wannan. Shehi ya ga ya kamata a tattauna akan wannan mas'ala. Me masail jahiliya? Alfakhru walau bi haqqin, shikenan. Yana daga cikin ɗabi'un in jahiliya yin alfahari koda da gaskiya ne. Abinda kake alfaharin kana da shi, in kuɗin ne kana da shi, in ilimin ne kana da shi, to kai alfahari haɗari ne. Fahum yafkharuna bi af'alihim wa af'ali abaihim, sukan yi alfahari da ayyukansu. Ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, da ayyukan iyayensu. Babanmu wani shi ya kaza, kakanmu shi ya gina gari kaza, shi ya gina makaranta kaza, shi ya kaza, ya samar da kaza, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza. Ana alfahari. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Wa hadha manhiyun anhu, wannan an hana, ba su ba a buƙata. Aikin ka ne, aikin wani ne. Wani lokaci ma wasu sai kaga sun lalace saboda aikin da suke hasana ne musu ma Allah gori. Aikin addini ne taso, eh, masallaci ne, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Allah ya ce kai wai ba kai Allah ne zaka yi magori kuma dan kai aiki addini? Allah ne zaka riƙa lissa mishi ayyukan da kai a wata kai mene? Ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Kila ma da ba ni ba da masallacin ya tsaya. Ƙarya kake yi wallahi tallahi. Ka mutu yanzu ka gani, ko azhar ba za a kai ba an binne ka kuma ci gaba da hidima. Ko a kai ko tsakanin azhar da su kara su ba za a yi la'asar ba sai an binne ka kuma za a yi la'asar a muri. Kai wane? Allah subhanahu wataala ya zargi masu alfahari da jin cewa sun yi hidima. Ya ƙulu, Allah ya faɗa ma zahiri, ya ƙulu ahlaktu malan lubada. Ina ba da labari na fa zuba kuɗi. Allah ya ce a'a, to wani waye yake cewa ya zuba kuɗi? Nawa nawa ka sa daga haihuwanka zuwa yanzu? Nawa ka samu daga haihuwanka zuwa yanzu? Nawa ka ba addini a ciki? Kai wani ma haihuwa a shekara nawa ka samu, nawa ka ba addini har da zaka riƙa faɗin ka kashe kuɗi? Sannan da ka samu kai ka ba kanka ba Allah ya baka ba? A'a. Allah ya taimake mu. Kada ka riƙa alfahari da aiki. Wa hadha manhiyun anhu li'anna al-fakhra bil a'mali yu'addi ila al-i'jab bin nafsi. Yin alfahari da ayyuka yana jin mutum ya riƙa takama. Wa hatiqarul akharin, ya rena wasu. Ba a rena kowa wallahi tallahi. Duk wanda ka rena, in ka rena wani ka bani, ka bani. Kai kuma da kaga an rena ka, kada ka ce za ka yi fada. An samu mahallin nasara kenan. Duk wanda ya rena ka, ka karya shi, ka gama da shi. Duk abin da yake tunanin Allah ya bashi kai bai baka ba, zai kushe ka da shi. Wannan abin da zai kushe ka da shi, kila ma ba kai ka ba kanka ba. Wani ya kalli halittanka ya ce ka cika kaza, kai mai kaza, kai mai kaza. Wani ya kalli samunka, wani ya kalli danginka, wani ya kalli kazanka, wani ya ga wannan shine mahallin da zai rena ka. To wannan abin kai ka ba kanka, ba kai ka ba kanka ba. Wannan bayan yana faɗa da kai, yana faɗa da mahaliccinka da ya baka wannan, ko kuma yana so ya gaya mu duniya cewa don me Allah ya yi mai irin wannan. Ba haka, ba a son ka rena wani. Wa huwa manhiyun anhu, an hana wannan. Wa huwa min af'alil jahiliya, amma in jahiliya abin da suka sanya a gaba kenan. Fala yajuzu lil muslim an yaftakhira, bai halatta ga musulmi ya rinka alfahari. Ni sunan Hausa suna da wata kalma da suke ce ma ni nanci, ni kawai. Li'annahu mahama bazala wa mahama amila fa innahu muqsirun. Diyan da mutun ya ba da dukiya, diyan da mutun ya saki jiki yayi aiki, wallahi ya tauye, bai komi ba, aiki na nan.
Wala yu'addi kullama aujaba Allahu alaihi, bai iya sauke duk abin da Allah ya dora mishi. Shi yasa aka ce ma wa ma amartukum bihi fatu minhu masata'tu. Abin da nace ku yi, ku yi wanda za ku iya kawai. In duka umurnoni za ka yi aiki da shi, ai ba ma za ka iya ba. Tai in wane kai? Kai dai ka tsintsinci wanda za ka iya, ka shikenan ka bar sauran. Malam ya ce fa haqqullahi azim, haƙƙin Allah bana da yawa, yana da nauyi, yana da girma. Wa haqqul walidaini azim, haƙƙin iyaye yana da nauyi, yana da girma. Wa haqqul aqaribi azim, mazumuntanka wanda kuke da zumunci, haƙƙin su bana da girma. Nan muka yi lissafi muka ce mazumuntanka ba su ne babanninka guda huɗu: babanka, baban shi, baban shi, baban shi, babanninka guda huɗu. Wannan wasu nan a cikin mu sunayen babannin nan guda huɗu ba su iya faɗuwa a gare su. Ballanta waɗannan babannin kowanne yayin shi da ƙannin shi da ƴaƴan shi ƴan uwanka ne. In ka yanke waɗannan ɗayan ci hudun nan, ana zargin ka da ka yanke zumunci. Shi sa wanda zumunci ya yanke daga kan shi yake samun matsala. Na ce galibin mu muna da rauni. Da ana da rayuwanka zauna da yaya ku fira, babban firan shine ka bayyana musu kai wane ne, ni ne wane, babana sunan shi wane, kakana sunan shi wane, yana da kanni kaza, gari kaza muna da yan uwa, gari kaza muna da yan uwa, in Allah ya yarda lokaci kaza za mu je gari kaza. Sun taba ji ko da baka samu zuwa ba. Amma daga kanka zumunci ya yanke, baka so ma ƴan uwanka su gane wane wanka ne ko kaninka, wancan yanka ce ko kanwanka, baka ma so su gane. Zumunci kake so ya yanke na wuri kaza saboda kana ganin ba su da komi ko ba su da kowa ko ba su isa ba, kai ka isa, kai Allah ya baka kaza. Allah wannan ba ƙaramin hadari ba ne, ka nisanci wannan. Haƙƙin ƴan mazumunta yana da girma. Ko cikin dukiyanka in ka ɗauki wani abu ka bashi, haƙƙin shi ka bashi, ba fa haƙƙinka ba. Wa ta zal qurba haqqahu. Cikin dukiyanka ka ɗauki kuɗinka ka ba mazumuncinka haƙƙi. A cikin dukiyanka mazumuncinka na da haƙƙi ne a ciki, ka ɗauka ka bashi. Ko zakka ka cire yana wani gari, lalle zaka kula da maƙotanka, amma zaka cire wani abu na zumunci ka aika musu da shi. An gane wannan ko? Wa alaihi huququn azima, malam ya ce haƙoƙi fa na da yawa. Fa kaifa yafkharu al-insanu idza fa'ala shay'an min al-ihsani? To ya mutun zai riƙa alfahari dan Allah ya bashi gudunmawa ya aikata wani aiki na kirki, aw min al-ma'ruf, ko aikin da Allah yake so, aw min af'al al-khairi, da dai ko sauran ayyuka na alheri. Ma annahu innama ata bi shay'in yasirin, duk da yake kuma duk ayyukan da yayi, dan abin da yayi bai tsina na komai ba, dan abin da yayi bai taka ya karya ba. Hadha min al-iftikhari fi ma bainahu wa bain al-khalqi, wannan alfahari kenan tsakanin shi da mutane. Amma idza iftakhara bi amalihi allati bainahu wa bain Allah, amma idan ya koma yana alfahari da ayyukan da yake tsakanin shi da Allah, fa hadha ashaddu. Wannan shi yafi tsanani, ya ce zai ma Allah gori. Shi shine wani a ilimi, shi ya karantar da kaza, shi ya karantar da kaza, masallaci kaza, majalisi kaza, dun nashi ne, shi ke jagorancin kaza, in ya zauna mutum dubbai kai kana lissafa ma wane wannan? Ko dukiyarsa ce, shi ya gina masallaci kaza, shi ya gina makaranta kaza, zawiya kaza, majalisi abin majalisi kaza, da ɗaliban da malaman, duk shekara yana ware miliyoyi biliyoyi yana ɗaukar nauyin wannan majalisi. To kana gaya ma wane ne, kana ba wane ne labari? A cikin dukiyar naka mai ka cire? Ko zakka fa ka cire, ka kalla 40 zaka kasa ka ba da ɗaya. Kana da miliyan 40, ka cire ɗaya ka ba da, ka ɗin riƙe miliyan 39, to kai me? Kana da miliyan 40, ka ɗauki miliyan 10 ka kashe, to kai me? Kai kaɗai ne fa ka riƙe miliyan 30 ka ba da miliyan, to kana lissafa ma wane mene? Haka koma kana ganin cewa ka yi wani abu, bari ka rinka ijab, ka rinka alfahari, kana ga kan zaka keta ƙasa, bayan har yanzu baka wuce tsawonka ba. Tsawonka ma baka wuce ba, ballantana ka wuce tsayin wani. Malam ya ce alfahari da ayyukan da ke tsakanin mutum da Allah ba ƙarami hadari ba ne. Li'annahu yu'addi ila al-ijab bil amali wa ila istikthar al-amali. Mutum ya koma yana takama da aiki, ko kuma ma ya je ya riƙa karawa dan a gani, ya riƙa karawa dan a gani. Wa hadha yubtilu al-amala, wannan yana bata aiki in ba aikin da aka ce a yi ne don a gani ba, kamar sadaka da aka yi shela a kawo, wannan ba a so a ba da ta a ɓoye, ana so a ba da ta ne a bayyane. In liman nan mun ga musallan su bai ya ce a kawo gudunmawa, kada ka ce a kawo kwano ka dan saka ka nukun kudu kun ne, a'a, ka zaro biyar a ga biyar ka ba da, ka zaro 50 ka ce ga 30, ga 100, ga 200. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi.
Sallan azhar an kira sallah ka zo masallaci, ana so kai sallan ne a gani wannan. Kada ka ce ni sallah na dan Allah nake, bari in koma uwar daka yin yi, baka kyauta ma kanka ba. Akwai ayyukan da yake ana so ne kai a gani, in kai aka gani ne sannan a ba da lada. In baka yi an ganin ba, ba ladan, kawai mi lalacewa ma za ka yi. Saboda haka in ba ayyukan da aka ce a yi su a gani ba ne, kada ka nuna ma Allah alfahari, ni ne kaza, ni ne kaza, don a gani. Ni kila ma wani abin ba a gane ba, ka fito kana ƙara bayani. Mu yanzu galibi mun juya abin ne, abin da ake so a yi shi a fili ko a sadakokin shine ake ɓoyewa, wanda ake so a ɓoye shine ake bayyana. Sai ga mutum ya koma, wani fa rigan da gaga ya zaba ni na bashi, wallahi ne dinga mai wannan dan shadda daga yana za bai da kusisi, yan mota da gaga yana ja gwangwanin nan ni na bashi. To wannan ne ake so ka ɓoye ai, amma aikin addini ya taso, to ku bani akan ni, ai ni dan Allah nake, bari in ɓoye, sai ya tura 2000. Ko ya kira liman, liman ina son ganin ka da Allah ka tsaya ka ya zaga, to yanzu dai kaga ga wannan na gudunmuwa. In an ga liman ya je ya dan so wani abu, sai ya ko ya ce kuɗi bai sa ce mala dai kula dai kula kula liman. Nan ko liman ya ji jiki ne ya dan samu nashi abin da wanan ya ba da, ana ganin ai wane ne shi. So da yawa irin wannan wani lokaci yana zama matsala a al'amarin rayuwa. Kaga babban mutum ba wanda ake zaton zai yi wani abu, ya kira limami ko ya kira wani abu, sai ya bashi 3000 ko 5000, sai a ɗauka Allah, sai kira Allah kada ya san abin da ya ba da. Idan ma haka ne, Allah kada ya sani, to amma bai ba da kami ba. Saboda haka duk abin da ga ya siya sai a ce cikin sadaka ne. Allah ya sauke. Fal wajibu alal insani an yatabira nafsahu muqsiran da'iman wa abadan fima bainahu wa bain Allah, wa hadha wadihun. Wajibi ga mutum shine ya tabira nafsahu, ya riƙa ƙirga kansa, muqsiran, bi komai ba har yanzu, da'iman wa abadan, fima bainahu wa bain Allah, a tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Malai ya ce wa hadha wadihun, wannan haka yake. Wa fima bainahu wa bainal khalqi aidan, kai har tsakanin shi da mutane ma yaga ya tauye har yanzu. Yi ta ba mutane haƙuri, wane ya haƙuri, har yanzu ban gama sauke nauyin kaina, nauyin ka dake kaina ba. Wane ya haƙuri, wane ya haƙuri, wane ya haƙuri, yi ta ba da haƙuri, har yanzu bai gama sauke nauyi ba. Kada ya riga jin ai ya gama, mahaifina ne wannan, eh na gama, mahaifiya ne wannan, eh duk haƙƙinta na sauke, malami na ne wannan, eh na sauke, makota na ne, ai ba sa bi na haƙƙin ku. A'a, kada kai haka, kai ta ba sa haƙuri, har yanzu ka tauye. Fa innahu idza tabara nafsahu muqsiran, in ya riƙa ƙirga kanshi cewa ya gaza, hamalahu zalika ala tawadu'u, na farko dai zai samu kankan da kai. Wa hamalahu zalika ila al-mazid min alkhairi, kuma sannan kullun zai ƙara ci gaba yana ƙoƙarin ya cika. Amma idza tabara nafsahu mukammalan, in ya ƙirga kanshi ya riga ya cika, ya kila ma bashi ake bin shi, kamar wanda zai aikin ibada ya ce sai Allah ya yi da gaske zai gama biyan shi, kaga wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Wa annahu qama bil wajibi, ya riga ganin cewa ai ya tsaye da duk wani haƙi, fa hadha yastad'i annahu yatawaqqafu an fi'l alkhairi, wannan yana iya kai shi ma ga ya daina aikin. Wa yara annahu qad balaga nihaya, ya riƙa ganin cewa ya kai ƙarshe, fa yatawaqqafu an fi'l alkhairi, ya je ya janye daga aikata aiki alheri, kaga ya shiga lalura kenan. Wal hasil, ma ne ce kai komo dai duk bayanin da yake so yayi, annal iftikhara la yanbaghi an yasdura min muslim, alfahari bai kamata musulmi ya zaina alfahari ba. To da me zaka yi alfahari? Da me zaka yi alfahari? Kai alfahari da me? Me naka a ciki? Me naka a ciki? Kiran halittanka, me naka a ciki? Kiran halittan wani da kake so ka zaga, ka aibanta halittarsa, me nashi a ciki? Me yayi makan shi? Ido ko hannu ko gaba, kai ko suma da yake yanke ta in ta dame shi, shi ya makan shi? Bai makan shi komai ba. To me amfanin ka riƙa mishi alfahari? Kai naka yafi nashi, yafi nashi da mene? In abin duniya ne, in dukiya ce, me naka a ciki? Wani dabara kake da shi wanda yasa ka samu duniya mun ba Allah ba? Ƙarfi wani ya fi ka, ilimi wani ya fi ka, a kaza wani ya fi ka, bai da komi, bai da komi. Sai ka ga mutum sana'an shi dako ne, turin baro ne, me ya tsuguna yana zaune. Ka ga wanda ya shawo ilimin sanin duniya ya zo ya tsuguna yana jiran ya bashi aiki, yana jiran ya bashi aiki idan samu abin da zai ci. Yayi mun buɗe kamfani ne, yayi mun buɗe banki ne, alhaji ka kawo kuɗi don Allah can wurin. Shi kuma yana shan rake, yana cin rogo da kuli, bai ma gane yadda ka sa gaba ba. Ko aiki zai baka, zaka gina mai wani abu ne, ka ce kaza ki gina, ce ba haka nake so, ku ta rigima. Ka ce kaza ba zai bai, ce sai an yi haka.
Ka rasa yadda za ka yi, kuma in ba nan ba za ka ci abinci. Ka yi karatu, ka tara kwali, ka tara kwali, ka wahala, ruwan sama ya duke ka, har yanzu ka samu ko sisi ba. Shi ko yana kishin gida, sai ka an ce kaza ma an sayar an samu riban miliyan 30, kaza an samu riban miliyan 300, kaza yanzu an samu riban miliyan kaza. Yana zaune a nan inda yake, ba Allah ke badawa ba. To me naka da zaka yi alfahari? In ilimi ne, me naka a ciki? Wani ya fi ka jajircewa, an karatun Qur'ani ne, wani sai karanta shafi su 50 a rana, amma haddan ba ta ki zama. Me naka a ciki? In bokon ne ma haka ne. Shi yasa malam ya ce bai kamata a ce wai alfahari ya gangaro da ta ɓangaren musulmi, bai kamata ba. Musuluncin da kake yi, nawa ka biya ka samu nagartaccen zuciya mai kyau da ƙwaƙwalwa mai kyau da kwanciyar hankali? Tunda ai a cikin musulunci ake samun kwanciyar hankali, in ba cikin musulunci ba za a samu kwanciyar hankali ne? Wasu ƙasashe ba sai dai a yi gidajen ban shaushi ba, sai mutum ya shiga kawai kai ya bare da kuka, suna cewa bayi ba ana yin bayan gida, ana biyan buƙata na fitsari, sannan kuma ana fan shaushi. Wani an bata mai rai zai shiga bayi ne, me zai yi? Kuka ya kuka ya kuka ya fito, shikenan. Saboda mai ba imani. To imanin da Allah, nawa ka kashe, nawa ka biya? Bai kamata ya gangaro daga musulmi. Wa inna ma huwa min af'alil jahiliya, in jahiliya suke wannan. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam lamma zakara annahu sayyid walad adam, lokacin da manzo Allah ya tashi yin bayani cewa shine shugaba, duk ƴaƴan Annabi Adamu shine shugaba, babu kaman shi. Bari da ya tashi faɗin usulubin, ga yanda ya faɗa, ya ce ana sayyidu walad adam yawmal qiyama, ni ne shugaban duk wasu ƴaƴa da Annabi Adam ya haifa. Duk wani wanda Annabi Adam ya haifa, ce ni ne shugaban shi a ranar tashin alkiyama, ni ne shugaban shi. Sai ce wala fakhara, ba alfahari nake so in yi ba, ina so in yi ba. Kaman kai na tambaye ka waye sunan ka, ce sunana wane, sunan babana wane. Wannan kada bayani ne a gane ka kawai, ba kana bayani ne a ce kai waye ba. An gane wannan ko? Yace wala fakhara, sai ce babu alfahari. Ga yacan ya kawo hadisin fa ana bi sayyidina al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzala ya ce ana sayyidu walad adam yawmal qiyama, ƴaƴan Annabi Adam gabaki ɗaya, duk wani dan Adam wanda Annabi Adam ya haifa, to ni ne shugaban shi ran tashi alqiyama. Wala fakhara, ya ce babu alfahari, ba alfahari nake yi ba, ina so in bayani ne a gane ni. Wa bi yadi liwa alhamdi wala fakhra, tutan yabo, duk wanda yake cikin wannan tuta ran tashi alkiyama, ko ta tuta da manzala zai daga ta falau falau tana kadawa, alam ce, daga duk inda kake ka hango wannan tutar nan ake so ka je. In Allah ya kai mutum gaban wannan tuta, wannan tuta da ake kadawa, liwa, wannan tutan, to shikenan ya riga ya tsallake da aljanna ne. Yace to a wurin duk wanda ya zo yana karkashi na ne. Wala fakhra, babu alfari nake yi ba. Wa ma min nabiyyin yawma idhin, babu wani annabi a wannan ranan. Adamun ba dan can yana cewa a cikin ayan Annabi Adamu ba, kila ka ce banda Annabi Adamu ko? Yace to hashi Annabi Adamu shi karan kanshi baban nawa. Wa ma min nabiyyin yawma idhin adamun faman siwahu illa tata liwa'i, sai face yana karkashi na. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-arda, kuma ni ne ma kai duk duniya ana kwance ni zan fara fitowa in shaki iskan mataki na gaba na lahira. Wala fakhara, ya ce ba alfahari nake yi ba. An gano nan ko? Mala ya kawo hadisi ne, idan manzo sallam zai riƙa faɗin haka, to ni da kai fa wanda ba malis. In yanzu kai kana gari kana wani abu ne a kuɗi kai wani abu ne. Duk Najeriya ma gabaki ɗayan ta, an ka je wani ka ji dukiyan wani ba sai ka sa hannu a ka ba. To balantana kila kuɗin naka irin naka ne, irin nashi ne, irin nasu. In karatu ne dama irin wannan karatu, Allah ne ya zo ke ana da abin da ya sauka ne kawai. In karatu ne baka da komi, to kai alfahari da me? Allah ya kare mu. Ma anna maqamuhu hadha la yusawihi fihi ahad, duk da muqamin fa da yake kai babu wani wanda ya kamo shi kinin shi babu. In an yi magana manzo Allah sallam rufe komi ake yi. Manzo Allah ba tsaran wani ba ne, ba wanda zaka cikin har Annabi Adamu fa, ba wai dan Annabi Adamu ba, Annabi Adamu ma ba tsaran manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da haka amma yake cewa wala fakhara, wala fakhara, wala fakhara. Shi yasa duk abin da aka jingina ma manzo Allah sallam, ko manzo Allah ya jingina da wannan abin, sai kaga abin ya ƙara ɗaukaka, yayi sama, yayi sama, ya ci albarkacin wanda ya cancanta a ci albarkacinsa. An riga an wanke shi, an bushe shi da turare, an ce shi ai koyi da shi, kai bin shi ma bin Allah ne.
To wanda yake da wannan darajoji yana cewa ni ne kaza, ni ne kaza, amma ba alfahari nake muku ba. Kuma ya zauna da mutane cikin tawazu'u. Idan ya zauna a masallaci akan kasa bambance shi. Idan baki sun zo sai sun rinka tambaya, wai wane ne Muhammadu ne, wane ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sai an ce gayi can. Ana kishin gida kawai a cikin turbaya. Masallaci ne, ƙasa ne na Allah ta'ala, ya shi ne yanda kowa zai ja wuri ya kwanta. Tufafi yana kallon mafi agalabi irin tufafin yake sa, duk a haɗe ya iri ɗaya kawai shikenan. To kai dan me zaka kuma kana alfahari? Wa ma hadha qala wala fakhara, duk da ba tsaran kowa ba ne a cikin ƴaƴan Annabi Adam. Kai ba ƴaƴan Annabi Adam ne kawai, duk wata halitta da Allah ya yi ta akwai tsaran manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka yake cewa wala fakhara, nafa an nafsihi al-fakharu fakhara, wa inna ma akhbara bidhalika min babi tahadduth bi ni'matillahi wa shukru alaiha la min babi al-fakhri. Yana bayani ne kawai akan godiya ga Allah subhanahu wataala. To kai da me zaka yi alfahari? Al-mas'ala ath-thalithatu wa tis'una at-ta'assub al-mamqut. At-ta'assub al-mamqut wato ta'assubanci, goyen baya. Asalin ta'assubanci shine ra'ayin riƙau, ra'ayin riƙau wanda ba a so. Kenan akwai ra'ayin da ake so mutum ya riƙe kankam, ya zama shi dan ra'ayin riƙau ne. Kamar me? Kamar musulunci. Ya kai kace ni musulmi ne, ina na a cikin shi, ka riƙa ka riƙe, ra'ayin riƙau ne wannan wanda ake so. To amma akwai ra'ayin riƙau wanda ba a so. Anna ta'assub al-insani li ta'ifatihi ala al-haqqi wal batil. To kaji inda matsalar take. Anna ta'assub al-insani li ta'ifatihi ala al-haqqi wal batil amrun la budda minhu indahum. Goyen baya, ra'ayin riƙau, mutum ya zama ɗan ra'ayin riƙau li ta'ifatihi ga ɓangaren da yake, alal haqqi wal batil, daidai ne a wurinsu. Ko wanda yake tare da su suna kan gaskiya ko suna kan ƙarya, in dai wannan shi suke kai, to shi ɗan ra'ayin riƙau ne akan wannan abun. Amrun, wani al'amari ne la budda minhu indahum, ba makawa, dole mutum ya zama haka a jahiliya. Kawai idan gidanku ko garinku ko ƙungiyanku ko jama'anku ko wani tsari da kuka yi ko wata tafiya da kuka kafa, ko akan gaskiya ne ko akan ƙarya, in kai memba ne a jahiliya, to ko zalunci ne ko gaskiya ne, dole kai biyayya. To wannan shine ake cewa ra'ayin riƙa wanda ba a so, ta'assubanci wanda ba a so. At-ta'assubul madmum huwa al-istimrar ala al-batil. Ta'assubanci wanda ake zargi shine dogewa akan ƙarya, ma al-ilmi bi butlanihi, bayan ka san ƙaryar ce. Takabburan wa inadan wa nusratun lishakhsi aw lil qabilati ala haqqin aw batilin. Takabburan wa inadan, dan nuna girman kai da isa, wa nusratun lishakhsi, ko dan ka taimaki wani, aw lil qabilati, ko ga kabila, ala haqqin aw batilin, ko yana kan gaskiya ko yana kan ƙarya, kai a wurinka duk ɗaya ne. Kawai abin da zaka tambaya, mene ake so? Kaza ake so, to shi kake kai. Wannan shine ba a buƙata. Wa hadha min umuril jahiliya. Wa yaqulu sha'iruhum, mala ya ce sha'irin su, sha'irin yan jahiliya kenan, yana cewa: wa ma ana illa min guzayyata in gawat gawaitu wa in tarshad guzayyatu arshadu. Wa ma ana illa min guzayyata, ya ce ni ɗin nan ba wani ba ne sai dan kabilan guzayya. Kabilan guzayya kamar nan ba Zariya bace. Yace ni ɗin nan ba wani ba ne sai dan Zariya. To shine illa min guzayyata in gawat gawaitu, in ta buɗe babun cutar da zalunci, to ina nan a nan, ni ma azzalimi ne, macuci. Wa in tarshad guzayyatu arshadu, in guzayyatu ta bi hanyar daidai, ta ce za ta taimaka wa mutane, ni ma wurin taimako ba daga kafa. Ya zama rayuwar banza kenan. Wato shi guzayyatu ita ce a gaban shi, kabilarsa ita ce a gaban shi. In ta nan ya nan, in ta nan ya, in aka ce a shirya a je a yi fashi za shi, in aka ce a shirya a je a yi kasuwanci za shi, in aka ce a tara gudunmuwa na ƙarfi don a je a cuta zai ba da, in an ce a tara gudunmuwa don a aiki alheri shi ma zai ba da. Shi saboda haka shi property ne na guzayya, na kabilarsa. Fa anzalallahu fi dhalika ma anzala, Allah ya saukar da abin da ya saukar. Min qaulihi ta'ala, inda Allah ya ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Kada jin haushin wasu mutane ya sa ku ki adalci.
Ku yi adalci. Ay la yahmilukum bughdu qaumin ala alla ta'dilu fi haqqihim. Kada kin wasu mutane ya sanya ku ki yin adalci ga haƙƙinsu, walau kanu a'da'akum, ko da maƙiyanku ne. Fal adlu matlubu ma al asdiqa wa ma al a'da. Shi adalci ana buƙatan shi da masoya da maƙiya duka ai musu adalci. Qala ta'ala: wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In kun tashi ba da shaida, to ku ba da shaida da adalci ko da mazumuntanku ne. Wala tahmiluka alqarabata ala annaka tahifa ma'a qaribika. Kada kusantakanka ya sanya ka cutar da wanda yake kusa da kai ko ka goyi bayan shi. Bal idza kana mukhti'an tughayyiru khatuhu. In yayi kuskure ka taimake shi. To dan gidanku yayi kuskure, ka goyi bayan shi, an samu matsala. Dan masallacin ku yayi kuskure, ka goyi bayan shi, an samu matsala. Dan makarantar ku yayi kuskure, ka goyi bayan shi, an samu matsala. Dan kungiyan ku, kun kafa ƙungiya, kun kafa forum association, kun kafa, dan kungiyan ku yayi ba za to ai an samu matsala. Wala tutabi'uhu alaihi, kada abi wannan kuskuren nashi. Bal tansahu, kai mai nasiha. Wa idza qultum fadilu walau kana dha qurba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi. Ku daidaitu a hanya ne irin hanyar da Allah yake so. Shuhada bil qist, duk an ba a ba da shaida, a ba da shaidan gaskiya. Wa qala ta'ala: ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum. Idan ma ka ba da shaida dara za ta ci gida, to ka ba da. Kai malami ne, ka zo karantarwa, ga aikin da zaka karanta laifi ne, kai ma kana yi. Ko kai limami ne, masallacinka ana yi, ko makarantanka ana yi, ko ƙungiyanku tana yi, to kuma gashi wannan abun laifi ne, ga karatu ya biyo ta wurin. In kai har da kai an taɓa, to kai dama kai ba annabi ba ne, wani wurin zaka yi daidai ne, wani wurin zaka yi kure. Sai ka ce aiki kaza laifi ne, a ce to ai malam masallacin ku ana yi, ai kungiyan ku ana yi, ai kai ma kana yi, ai ko fa ina yi, ko ƙungiyar mu tana yi, ko masallaci, wannan dai abun fa ba daidai ba ne. Shikenan, magana ta ƙare. Shine walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabina, ko da iyayenka sun gaji wannan aikin. Aiki kaza laifi ne, a ya zaka ce ana yi? Ai iyayenka, iyaye da kakanni suna yi. Sai ka ce lalle ko da dai iyaye da kakanni suna yi, shi fa wannan aiki dai ba daidai ba ne. Shine shaida akan iyaye. Kada ka ce to wannan aiki dai abin da ne muka karanta yanzu ko manzo Allah ya bayani ba daidai ba ne, amma dai tunda aka ga iyaye suna yi, tabbas akwai dai wani dalili daidai. Ba a haka. In dai aiki ba daidai ba ne, ya biyo ta kanka, ya biyo ta tsatsanka, iyayenka da kakanninka suna wannan aiki, ko danginka mazumuntanka na wannan aiki, kada ka ce za ka yi ma wannan aikin kwalliya. A'a, ka faɗi wannan aikin daidai ne ko wannan aikin ba daidai ba ne. Me manufa? Me inda kake so ka je shine a tuba. Ai ba wani abu ba ne fa, duniya ce. Kwana nawa za a yi? In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kada ka kalli talaucin mutum ko samun mutum wajen ba da shaida. Ka ce to wane a ce yayi kaza yana wannan irin hali na talauci, ko mun talaucin shi, haka nan za a ba da shaidan gaskiya akan shi. Duk yanda abin zai biyo baya, to ya biyo baya ko me, duk wadatar shi, iyaka ya ce shi ke ci da kai, shi ke kula da kai, shi ke ɗaukar nauyinku, shi ke kaza, ya bari, ya bari. Lokacin da ayoyi suka sauka masu zafi akan arabe tsakanin musulmi da kafirai, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce mutanen kafiran Makka su nan, su ma su nan, sai Allah ya lallashe muminai ya ce in kuna jin tsoron talauci ne, Allah zai wadata ku ta wata hanya. In kuna ga da su kuke kasuwanci, an ce a rabe yau, to a rabe kasuwanci, sai Allah ya buɗa muku ta wani wuri wanda za ku samu arzikin nan fa na Allah ne, Allah ke buɗe yadda za a same shi. Kamar da aka ce mai arziki ko a kwara sai da ruwa. Shi fa mai arziki fa mai asumi a sunan shi mai arzikin ne. Allah ya ce sai ka samu kaza, to wallahi sai ka samu. Ko ka iya kirgawa ko kada ka iya kirgawa, ko kana da wurin ajewa ko baka da wurin ajewa, wannan abin da ya ce ka samu sai ka same shi, shikenan. Kila kai kana ga to yanzu da za ka samu ɗan miliyan 5 ko miliyan 10 kai ya ishe ka. To in Allah ya tsara sai ka mallaki miliyan 5 so 15, haka nan za ka yi ta wahala. Kudin ya zo ya ƙara, ka ce yanzu na daina sana'a, kawai abin da zan rinka saidawa A riƙa sai da gyada a bakin hanya, to sai ya zama kamfanin gyada da man gyada da komi nan. Wannan kuɗin, abin da Allah ya rubuta sai ka same shi. An gane wannan ko? Saboda haka dan mutum yana da kuɗi ba za ka ga mai gaskiya ba, dan mutum yana da talauci ba za ka ga mai gaskiya ba. Haka da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne wajen faɗin gaskiya. Kuma kai yanzu za ka lalace ne, ba za ka je ka nemi na kanka ba, kana jiran wani ne ya maka wani abu. Kai ba za ka je ka nemi naka ba. In ya taimake ka, ya taimake ka a hanya. In ba zai taimake ka ba, yana dukiya, ka ce mishi to Allah ya taimake mu, ka riƙe, ka sa mu dukiyar magi. Naira ce ko eh, ka cika kwano ka sa magi ka cinye abinka. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Fala tattabi'u hawa an ta'dilu, kada ku bi son rai, adalci za ku yi. Wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. In kuka riƙa jirwaye da kaman wanka, kuka riƙa burun burun, kuka juyar da baya, ba ku faɗi wa mutane gaskiya ba, to shikenan. Allah masani ne mai ba da labari, zai faɗi abin da kowa yake aikatawa. Ita ba gaskiya kawai ake bi. A Qur'ani ma Allah ya ce walau ittaba al-haqqu, walau ittaba al-haqqu. Waye al-haqqu? Shine Allah. Inda Allah zai bi son ran mutane ne, sai Allah ya ce lafasadatis samawati wal ard. Ba wai hassan mai sai ta lalace. Su fa mutane ba za ka iya biya musu buƙata ba. To ba ka ji wani mawaki ba yana cewa in an yi sanyi a ce an yi sanyi, in an yi zafi, in an yi zafi, in an yi kaza. Mutum bai da gadon ka, amma yana da gadon shiriri ta bi ya sa maka ido. Duk abin da kai sai wani ya ce da kaza ka yi da shi yafi. Kuma duk abin da zaka sa wannan abin ba zai burge wani ba. Duk abin da zaka ci wani, wannan abin ne ma yaki jini baya ci, in ya ci amai yake sa shi. To ya zaka yi da mutane? Kawai guide zaka samu, me ina Allah yake so abi nan ne, wannan ne hanyar, eh to shikenan. Waye za mu tafi da shi? Shikenan. In baka samu kowa ba, tafi kai kadai. Wanda ya fi ya tafi shi ɗaya. An samu annabi ya bi hanya shi kadai, bai samu kowa ba, kuma Allah ya ba da shaida, an sa mai stamp, an karɓi bin hanyar da yayi, kuma za a bashi mafita. Tunkara kawai, nan zaka bi, shikenan. Waye zai tafi? Zo mu je. Waye ya koma baya? Shikenan. Amma wani dinka ce ne bari kai sai ka biya mu wani buƙata, ai ba za ka iya ba, ai ba za ka iya ba, ba abin da za ka iya. Kai dai kawai abin da Allah yake so. Shi karan kanshi Allah subhanahu wataala yana tsara abin gaskiya ne kawai, yana tsara gaskiya ne kawai. Wanda zai bi bi, wanda ba zai bi ba, Allah ba zai bi kowa ba, sai dai kowa ya bi Allah. Gaskiya ita ake bi, gaskiya ba za ta bi kowa ba. Fal wajibu alal insan al adlu ma'a nafsihi, wajibi ga mutum shine adalci akan kansa. Kada dan kungiyanku ko masallacinku ko makarantanku ko kungiyarku tana kan wani kuskure, ka zo ka kasa faɗin kuskurenta. Ka yi bayanin wannan aikin ba daidai ba ne. Wa ma qaribihi, haka nan ƴan mazumuntanka, ƴan famulinku. Wa ma sadiqi, haka nan abokinsa. Wa ma aduwihi, haka nan maki. Wala ta'miluhu adawatu ahadin an yazlimahu, gabansa da wani ko fito na fitansa da wani bai sa ya zalunce shi, aw ya jura alaihi, ko ya cuce shi. Huwa shanul muslim. Wa ma ahlul jahiliya fa innahum yata'assabuna liqaumihim, amma 'yan jahiliya suna da ra'ayin riƙau da goyen bayan mutanensu, walau kana qaumihim zalimina, ko da mutanen nasu azzalimai ne. Fa amarna Allahu jalla wa ala bi mukhalafatihim, sai Allah ya umurce mu ya ce mu saba musu. Wa an naqula al-haqqa, mu faɗi gaskiya, walau ala anfusina, ko da akan mu ne zai dawo. Wa ala aqaribina, ko da a familin mu ne zai dawo. Wa ala asdiqaina, ko da akan ƴan abokanin mu ne zai dawo. Wa ala adaina, ko kuma akan makiyan mu ne zai dawo. Mu dai faɗi gaskiya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya ce unsur akhaka, ka taimaki dan uwanka, zaliman aw mazluman, zaliman aw mazluman, ko azzalimi ko wanda aka zalunta, duk ka taimake shi. Qalu ya rasulullah, nansuruhu idza kana mazluman, za mu taimake shi idan ya kasance an zalunce shi. Fa kaifa nansuruhu idza kana zaliman, ta za mu taimake shi in ya zama zalimi? An ce in yayi zalunci a taimake shi, in an zalunce shi a taimake shi, in yayi zalunci kuma a taimake shi, in aka zalunce shi a taimake shi. Suka ce to mun gane da in an zalunce shi ne za mu taimake shi, to amma shi ya zan zalimi ko mu taimake shi? Qala, sai ya ce tamna'uhu min an zulmi, ka hana shi zalunci, ai shine taimako. Ka gane zai zalunci, ka hana shi. Fa zalika nasruhu, wannan taimakon shi ne. Fa nasruhu an tamna'uhu min zulmi, ka hana shi zalunci. Walaysa nasruhu an tusaiduhu ala zulmi, ba taimakon shi ne kai ma ka ƙarfafa shi ba. Fa hadha khudlan lahu, in ka taimake shi akan zalunci, zai zalunci ka ƙarfafa shi, to wannan ai tabewa ne gare shi da kai da ka taimake shi. Allah ya kare mu. Sai mu tashi almasala arrabi'a wa tis'una.
Ai insha Allah karatu biyu uku za mu mun kusa abin nan samun inda za mu tsaya a wannan littafi. Allah ya sanya albarka ga abin da muka karanta. Ina? Eh.
Wannan hadisin da aka karanta inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina faɗi ne ba da alfahari ba.
Eh.
Shi ne kamar mun san mu ma mukan ɗan sai mutum ce ina faɗan haka ba ina muku alfahari ba.
Eh.
Hakan shi ma ba dan alfaharin ba ya zama kamar sunna kenan ko kuwa?
Eh, yayi daidai. Yayi daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mana albarka. Kutuntunin rayuwa Allah ya sauƙaƙe mana. Damuwoyi da suka dame mu Allah ya warware mana. Nasarori da muke samu da muka sanya a gaba Allah ya sanya masa albarka. Allah ya taimaki shugabanninmu akan daidai. Allah ya kame hannunsu daga zalunci. Fitintunun kafin zaɓe ko lokacin zaɓe ko bayan zaɓe Allah ya kare mu. Nasarorin kafin zaɓe ko lokacin zaɓe ko bayan zaɓe Allah ya sadar da mu da shi. Shugabannin da za su sauka Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kawunansu. Allah ya taimake su akan daidai. Wanda za su hau Allah ya haskaka musu da fitillarsa, Allah ya ba su ikon aikata daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت.